أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه. باك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wani babban abin mamaki, shehin salafiya, kuɗubinsu, jagoransu na wannan zamani, wanda suke ganin daga shi ba ƙari, ɗan auta, wato Jafar Mahmudu Adamu, wanda wannan abin da zai baku mamaki, kullum muna faɗa, mutanen nan kullum in mun tashi faɗa muna ta faɗa yadda manzo Allah ne ya faɗa, sifar su ce, ku yi haƙuri muna yawan maimaitawa, sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani. Zan danna muku wani bidiyon sanan, za ku sha mamaki. Abun mamaki ne ƙwarai da gaske salafiya a ce waɗannan su ne irin shehunanku, su ne irin malamanku, masu ruɓaɓɓun tunani, masu da'awar bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba su san ta ba, ba su san ma ya sunnar take ba, ba su san ya ake kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wanda kullum muna faɗa, ƙiyayyar ku ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan jawo abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi ƙarara ma sai ku toshe ido, saboda yan ɗariƙa sun yi riko da wannan abin, sai zamana kuna gaba da wannan abin, kuna ƙin wannan abin, ba kwa san wannan abin, ko da manzo Allah ya ce ayi riko da shi. Wannan shine sirrin gabar ku da annabi, saboda yan ɗariƙa sun ce annabi nasu ne, sun riƙe annabi ƙanƙam, suna son manzo Allah, sai zamana kuna gaba da annabi, ba kwa son manzo Allah. Shi ya jawo abubuwan da suke ta faruwa kwana-kwanan nan na zage-zage da kuke ta yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu daga cikin malaman ku, duk da dai wasu sukan fito su barranta kansu da shi, wanda duk ya barranta kansa da shi mukan barrantar da shi daga abin, amma waɗansu sun makalle wa abin, sun riƙe abin cewa manzan Allah kun rantse a yan waɗannan awinal akhira din, kuna ganin manzan Allah sai yayi ƙasa. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ki illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikuna walau karihal kafiruna diddai. To amma abin da zai ba ku mamaki yan uwa, wanda za ku ji anan, ku gane mutanen nan kiyayyar su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ja su ta yi jela, har ya zamana ma suna kin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda manzon Allah yake umarni karara cewa a riƙe shi, shi yanzu wannan malamin nasu Jafaru aka sa shi yana maganan ba zan riƙe ba. Wa yake wa raddi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yanzu in an yi magana akan shi wannan Jafarun, zuciyarsa ta yi ta farfasa, kaji suna fushi, suna ganin ka taba kudubuz zamani, ka taba waliyun min auliya illahi, ka taba afdalul bariyati. Haka suke ɗaukansa wani muƙaddasi, wani wanda ma'asumi baya laifi, alhali kuma abin da ya baranci ne, jahilci ne, dabbanci ne, rashin ilimi ne. Kowa ya sani manzo Allah ya ce ayi abu, ya ce shi yana ganin ba za a yi ba. To yanzu ni da manzo Allah ya ce min in yi, na ce zan yi, sai wani malamin ka a nan wanda ya je ya gama assasa ta'addancinsa, ta'addancin ya zo ya tafiyar da jininsa, ya tafi kuma haba'an mansura, kawai shi kenan ya ce kuma in ajiye manzan Allah in riƙe fahimtansa, na ce ba zan riƙe fahimtansa ba, na riƙe na manzan Allah, sai zama na kayi fushi, ya ci mutuncin malaman sunna. Malaman sunna, ya rajul taqillah, rajul taqillah, na ci mutuncin malaman, na ce mi da ya ce annabi, ya ce magana annabi kan na ba annabi, na ce sai na ba annabi, shine na ci mutuncinsa. Ka ji tsoron Allah. To gashi yanzu mu ga da yaya za ku yi, bari dai mu danna shi da Allah, yan uwa a saurara, bari ku ji mai wannan ke faɗa. Gashi ga Jafar.
Matsalar mutane illa sun tsaya akan sunnar Manzon Allah. Don abin da kullum nake faɗa al'umma su wanda za su samu hutu mai yawa. Idan aka ce wane ce shi yana bin ɗariƙar shehi wane, shi yana bin wali wane, shi yana bin wali wane, idan ka tambaye shi waye wali wane, zai ce shine wane dan wane dan wane dan Fatima dan ko dan Husaini ko dan Hassan dan Aliyu. Wane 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 dan wane dan wane dan Fatima dan Husaini dan Fatima dan Hassan dan Fatima dan Husaini dan Fatima, dukkaninsu kowa na so ce shi jikan annabi ne. Wannan tunda dai sun yadda su jikokin annabi ne, abu ne mai saukin warwarewa. Jikokin annabi ne, eh, jikokin annabi ne. Wali wani jikan annabi ne, eh, jikan annabi ne. Dan Allah, da shi da kakansa wanne yafi falala? Wanne yafi daraja? Wanne yafi matsayi? To shikenan, ni ba zan bi jikan ba, zan bi kakan. Me laifi na? Sannan idan shi jika ya zama nagari, sai na bi kakansa, sai ya fushi? Kaga in mun rabu a nan gurin ba, mun haɗe a can sama.
To dan me za mu faɗa? Da muka rabu a nan, a nan ƙasa muka rabu a reshe, sai muka haɗe a ina? A can asali, a tushe. To me na rigima? Ni ba zan bi jikan ba, amma zan bi kakan. Shikenan, magana ta riga ta kare. To shikenan, kuma na yi laifi kenan? Wallahi tallahi ni dai ba zan bi jikan ba, kakan zan bi. Shikenan, magana ta riga ta kare.
To, wato wanda yana ɗaya daga cikin sirrin da suke batar da jahilan cikinsu, wawayen cikinsu, ta hanyar raina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam galatsi ta ɗayan abu biyu wanda ba zai wuce wannan abun ba. Ima dai ya zamana wannan shi mai maganan Jafaru jahili ne baki fitik, ya yi wa mutane dodorudo da sunan shi malami ne da rigan addini, ya zo yake batar da al'umman manzo Allah. Jahili kuma ya ji daɗinsa, ya zama ɗan tamore, ya more. In ma kuma ya zama na baƙin banasibe ne, ƙiyayyar iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta matse, ta makare zuciyarsa, ta makare zuciyarsa, ya zama na dan haka yake kai wa iyalan gidan manzo Allah hali, wa bittali kuma ya nalu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga ƙarshe kuma ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ɗayan biyu, wallahi ba wani na uku. Imma ya zama na jahili, baƙin jahili a rigan malamai, imma in ba jahili ba ne ya zama na kuma baƙin banasibe ne. Saboda wannan dama kuma ba salafe, kusan wannan sifa ce amma na dukkan wani ba wahabi ba salafe, cewa duk yadda ka ga ba salafe, sifofi biyu ba su rabuwa da shi, ko sifofi uku afwan ba su rabuwa da basalafi. Duk basalafan duniya, ba wahabiyan duniya, wallahi tallahi sifofi uku ba su rabuwa da shi. Mujassimi ne, mai mai da Allah jiki, mai mai da Allah gunki. Wannan duk wani basalafi wannan aƙidarsa ce, in dai ba wahabiye ne wannan aƙidarsa ce. Na ɗaya ba. Na biyu, maƙiyin manzan Allah ne. Duk ba wahabiye sai kaga yana da gaba da annabi, sai kaga duk abin da aka jingina wa na manzan Allah sallallahu aka jingina annabi na falala sai ya sare. Allahumma illa nadiran minhum, ba a rasawa, ba a rasawa, saboda cikin wayan ce wai fi kulli ailatin kharufun dal. To ba a rasawa a cikin su kaga wanda yake yana da dan, ana samun waɗansu ɗin wanda kila salafiyar ko saboda albarkan iyayensu sun zauna da bayin Allah, za ka samu salafiyar guban bai ratsa su yadda ya kamata ba. Ana samun ɗaiɗaiku, ana samun ɗaiɗaiku a cikinsu, baƙin wake, ko in ce jan farin wake a cikin baƙin wake ana samu, amma majoritin su, ina magana akan majority, duk ba salafi sai ka same shi mujassimi ne, sai ka same shi mubghidun ne li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ashaddal bughdi, matuƙar ki. Duk daraja da zaka jingina wa manzo Allah zaka ga bawabi yana ja baya. Kuma in kana son ka ga bacin rai, ai mun sha ba wa yan uwa misali, ko ɗau misali kawai, ko ba salafi zagin ka yi yanzu, ba wahabi ya zage ka ko a Facebook ko a wani guri ko kuka haɗu face to face ya zage ka, wallahi in kana son ka ɓatawa ba wahabi rai, na rantse da Allah abu ɗaya za ka yi: karkara mazagi, karkara mazagi. Yana zagin ka, abu ɗaya za ka yi, wannan abin da in ka yi ya fi ka ɗauki mashi ka soka masa a gurinsa, ya fi jin raɗaɗi da jin zafi, billahi lazi. Wani abu ne wannan? Shine daga ya soke ka, kai kuma ka ambaci wani daraja na annabi a fiskansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ashraful wujudi, sharaful mawjudati, annabi ya fi dukkan halittu. Ka faɗa haka kawai kaga yadda fiskansa zai canza. Ko in ka iya wani baiti na Alburda ƙwaya ɗaya ka ja mai, ka faɗa, ka faɗa Muhammadun ashraful mawjudi kullimi, ka faɗi wani dai abu na falalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. In ka faɗi wannan, na rantse in ya san me ka faɗa, ya ji ka faɗi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi fi ka ɗauki mashi ka soka masa. Ku riƙe wannan da kyau, target ne. In ba salafi ya zage ka, to in za ka rama, kai kar ka rama da zagi. Abu ɗaya za ka mai ya shiga cikin kunci yanda ka san zai ji shi a cikin jahannama. Ka faɗa annabi, ka ɗaukaka manzo Allah. Kana ɗaukaka annabi, za ka ji ya shiga cikin fushi, ya kama fushi. To wannan shine sufofinsu guda uku ko to biyu. Na ɗaya dai, Mujassimai ne. Na biyu makiya manzo Allah ne. Na uku kuma nawasibu ne, nasibai ne. Sunna yansubuna al-ida'a li ali baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suna matuƙar kin iyalan annabi. A tambayi Ibnu Taymiyya cikin Minhajus Sunna, duk kalma da kasan za a iya gaya wa Sayyidina Ali na zagi, sai da Ibnu Taymiyya ya gaya wa Sayyidina Ali a cikin Minhajus Sunna, ya zage shi, ya zagi iyalan gidansa. Wannan dalilin ne ma hatta irin su Ibnu Hajar, wanda sun zo bayan su Ibnu Taymiyan da kaɗan, Ibnu Hajar ne al-Asqalani, sai da ya kawo yayi magana sosai akai, yake cewa daga cikin malamai sun kakkasu, akwai waɗanda suke danganta Ibnu Taymiyya cewan munafiki ne li qawlihi fi aliyin, saboda wasu baƙaƙen maganganu da ya dinga soka wa Sayyidina Ali. Kaga dai Ibnu Hajar ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba, Ibn Hajar ne. Kuma Ibn Hajar ɗin nan ba yanda za ka yi da shi, baka yi zaka yi yau ka yi musulunci inda kana da'irar Ahlus Sunna na gaskiya, ba da'irar Ahlus Sunna Wahabiyya ba, ka ce ba za ka yi musulunci, ka ce ka yi musulunci ba Ibn Hajar ba gudumawarsa. Matuƙa za ka karanta Sahihul Bukhari, za ka nemi Ibn Hajar, la hijrata ba'da al-fath, to za ka samu irin waɗannan. To abu ukun nan akai salafiya suke kai. Allah sun mai da Allah jiki, manzon Allah duk falalansa sun rushe, sun mai da manzon Allah ya zamanto mutum adi komana a tsakanin mutane, ba kowa ba ne. Kin annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku shine kin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bisa wannan ta'asisin kiyayyen nan ne na iyalan gidan manzon Allah ta rufe wa shi Ja'faru, wannan Ja'far din ta rufe masa ido, har ya zama yana waɗansu munanan maganganu, munanan kalamai, wanda wai shi yana ganin abin mamaki, mutum ya zo ka ce wannan waliwa na jika annabi ne, jika annabi ne, to shikenan ni ba zan bi jikan ba, kakan zan bi. Allahu akbar! Wa ya ce maka bin jikan bin sa ne istiqlalan? Bin jikan bin kakan ne. Kakan ne ya ce ka bi jikan. Daga lokacin da kakan ya ce ka bi jikan, ka zo kana cewa ni ba zan bi jikan ba, kakan zan bi, sunan ka dan iska, sunan ka mara kunya. Kuma bin kakan ba zai amfanar da kai da komai ba, saboda ya maka umarni, ya ce ga wasiɗan da zaka biyo ta kansu ka zo guri na, ka ce kai ba za ka bi ba. Yanzu Jafaru a nan waye wa raddi? Waye zaga? Manzo Allah yi, tunda annabi ya ce ayi, ya ce shi ba zai yi ba, haka ya faɗa, ni ba zan bi jikan ba, kakan zan bi, ba haka ya faɗa ba? To shikenan, mu tawo cikin Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya fitar da hadisi cikin sahihinsa da sanadinsa daga Zaidu bin Arqam radiyallahu ta'ala anhu. Hadisi ne mai tsayi, amma khulasar sa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, amma ba'adu, bayan haka, ala, ku saurara. Kaga harfin tambihi, manzo Allah yana jawo hankalinmu. Ayyuhan nasu, ya ku mutane, fa inna ma ana basharu, manzo Allah ya ce ni mutum ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yushiku ayya atiya rasulu rabbi fa ujiba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kusata wato dan aikan Ubangiji na ya zo min in amsa kira. Ma'ana manzo Allah yana nuna musu cewa wafatinsa yayi kusa, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sai ya ce to kar ku ɗauka bani nan. Annabi kaman ya san irin su Jafaru za su zo, kaman ya san su Jafaru za su zo. Manzo Allah sai ya ce to kar ku ɗauka dan bana duniya. To manzo Allah ya ce ga abin da zan baku wanda in kun riƙe su fiffike ne guda biyu da su za ku yi tsuntsuwa ku tashi ku taho guri na. Yawwa, amma in ya zama na kun basu, manzo Allah kuma ya ce ba ruwana, babu ba ni babu ku. Manzo Allah ya ce wa ana tarikum fikum thaqalaini. Manzo Allah ya ce na bar wasu nauyaya guda biyu a cikin ku. Aha, na bar nauyaya guda biyu a cikin ku, ku riƙe su. Allahu akbar! Ka ce kai ba ka riƙe ba, bari mu ji nauyayen. Manzo Allah ya sai ce awwaluhuma, na farkon su, kitab Allah, littafin Allah, fihul huda, a cikin sa akwai shiriya, wa nur, da haske. Fa khuzu bi kitabillahi wastamsiku bi, ku riƙe littafin Allah, ku riƙe shi gangam gam. Fa hassa ala kitabillahi wa raghaba fihi. Manzo Allah ya kwadaitar, yayi ta kwadaitarwa akan ayi riko da littafin Allah, alqur'ani. Thumma qala, manzo Allah sai ya ce ba kun ji na ɗaya ba, na biyu abin da manzo Allah yake so mu riƙe, ya ce wa alu baiti, wa ala baiti, ku riƙe iyalan gidana. To shikenan, gashi annabi ya ce a riƙe iyalan gidansa, ka ce kai ba za ka riƙe iyalan gidan ba, kakan za ka riƙe. Annabi ya ce a bi iyalan gidansa, ka ce kai ba za ka bi iyalan gidan ba, kakan za ka bi. Ka gani ko?
Kun gani, kun gani ko? Wa ala baiti, da iyalan gidana, uzakkirukumullah fi ala baiti. Ina haɗa ku da Allah, ina gama ku da Allah, ina tuna muku Allah cikin iyalan gidana. Uzakkirukumullah fi ali baiti, uzakkirukumullah fi ali baiti. So uku manzo Allah yana faɗa, saboda ya san irin su Jafar za su zo su ce za su watsar da su, ba su da amfani a gurin su, ba sa son su, ba sa kaunan su. Ya san su Ibnu Taymiyya za su zo, manzon Allah ya faɗa haka. Yanzu wani kuma yana nan ya fusata, Shak Jafar, Shak Jafar yi, Shak Jafar yi. Ka riƙe iyalan gidan Annabi da Allah, ka sake wani Ja'faru da ka rabu da shi. Ka riƙe iyalan gidan manzo Allah. Manzo Allah ne ya faɗa. In kai da a wasu sunnar da kake yi na gaske ne, yanzu zaka jawo shi na, kaga bai kamata ka jawo shi na ba, bai kamata ka ji haushi na ba, saboda me? Manzo Allah na ce maka ya ce. Shi kuma wannan magana tasa ina ya tsinto ta? Ko a ruwan bagaja babu ita, ko a ruwan bagaja babu ita. Ƙarya yayi, sharara ƙarya yayi, rashin kunya yayi wa Annabi. Annabi ya ce abu abu, ya ce ba za abu ba. Shi Jafar kenan. Ya kamata a ji tsoron Allah. A hadisin da al-Imam Tirmidhi ya fitar da wasunsu daga Sayyidina Jabir bin Abdullah, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi hajjatihi yawm Arfa, a hajjin sa ranan Arfa, wa huwa ala naqatihi al-qaswa, manzo Allah yana kar taguwarsa alqaswa'u, yakhutubu, manzo Allah yana yin huduba. Fasamituhu ya kulu, ya ce sai na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni qad taraktu fikum ma in akhadhtum bihi lan tadillu, na bar muku abin da in kun yi riko da shi kuka bi wannan abin ba za ku bata ba. Me wannan abin? Manzo Allah ya ce kitaballahi wa itrati ahla baiti, alqur'ani da iyalan gidana, jikokina. Wa itrati ahla baiti, na bar muku jikokina. To ina mai cewa ni kakan zambi ba zan bi jikan ba? To gashi, ku tabbatar ba wani sunna suke kiran ku ba, kawai 'yan iskan gari ne suna watayawansu, suka zo suka rasa hanyar da za su yi su nemi abinci, suka zo suka ɗauki sunan wani da'awa wai ta sunna, suna neman abinci, suna batar da al'umman manzo Allah. Amma manzo Allah za bi kunji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Haka al-Imam Tirmidhi din ya ƙara fitarwa hadisin Zaid bin Arqam da Abu Sa'idin, manzo Allah dukkan su sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni tarikum fikum, anzo Allah ya ce na bar muku a cikin kuma in tamassaktum bihi, abin da in kun yi riko da shi lan tadillu ba'di, ba za ku bata ba bayana, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar mana? Ahaduhuma a'zamu min al-akhar, ya ce ɗaya ya fi ɗaya girma. Kitaballahi, manzo Allah ya ce na bar muku littafin Allah, hablum mamdudun minas sama'i ila al-ardi, wani igiya ne wanda yake na shari'a tun daga sama zuwa ƙasa. Manzo Allah ya ce abu na biyu da na bar muku wa itrati ala baiti, da iyalan gidana. Manzo Allah ya ce walam ya tafarraqa, da alqur'ani da iyalan gidana ba za su taɓa rabuwa ba hatta ya rida alayyal haud, har sai sun gangaro sun zo tafkin Alkausara da tare da ni, ta sun zo sun same ni. Fanzuru kaifa takhlufuni fihima, manzo Allah ya ce ku lura da yadda za ku mai na a cikin su, ma'ana in kun ga alqur'ani ku lura da alqur'ani, za ku ga Annabi a cikin sa. Kana khulquhul qur'an, alqur'anul mashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai me? Sai alu baiti rasulillah, ku tuna qarabarsa, qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba, ku tuna qarabar manzon Allah, makusanta Annabi. To yau gashi mai da'awan sunnansa a Najeriya, sunan shi wai malamin sunna, ya fito yana kiran cewan a watsar da iyalan manzo Allah, shi ba zai riƙe su ba, ba zai bi su ba, wanda zai ba Annabi zai bi. Haka sunnar take. Shi manzo Allah gashi ya faɗa. Sai sa duk wanda ya zo ya ce maka wai yana kiran alkitabu wa sunna, alkitabu wa sunna, ka kalle shi ya alakarsa da alul baiti, ya alakarsa da alul baiti. Sai sa in kaga yana nesa nesa da iyalan gidan manzo Allah, to fasiki ne, mujrimi ne. Ko in yayi haka kul huwa ce za ta faɗo, in ya ƙara yin bakara ne za ta faɗo. Fasiki ne, mujirimi ne, la'ananne ne, saboda yaƙi iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyalan Annabi su ne ma'auni, iyalan manzon Allah su ne ma'auni. Da aka ja ɓargaɗan ƙaya ta faɗi ko ba ta faɗi ba? Ta faɗi. Jafar ya faɗi ba nauyi ko bai faɗi ba? Ya faɗi ba nauyi. Me ya bayyana mana? Maƙiyin Annabi ne, maƙiyin iyalan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam.
Don haka maganan Jafaru mun juyar masa, fa huwa raddun. Muna tare da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mun san in mun riƙe su annabi muka riƙe kai tsaye. Domin me? Annabin shi ya ce mu riƙe su sallallahu alaihi wasallam, annabin shi ya ce mu bi su, su ne shiriyan. Saboda alƙur'anin da ya ce za ka bi manzo Allah ya ce ba za a iyalan gidana da alƙur'ani haka za su zo min gar, sai sun zo min har haudi. Da wannan yake gaya mana cewan Jafaru ba zai sha ruwan alkausara ba, ba zai sha ruwan tafkin manzo Allah ba, hara Allah ya haramta masa. Kaga ko daga nan masu cewa sun yayi shahada, yayi shahada, kaga magana ta bayyana ƙarya ne, ba shahada yayi ba, mutuwan bakin wake yayi, ba shahada yayi ba. Yaran da ya koyar ne suka zo suka ƙarshe, yaran da ya koyar, yan ta'addan da ya assasa su suka zo suka koyar, suka halaka shi. Kaga daga nan ya bayyana maka ƙarya ne, bai yi wani shahada ba wallahi. Saboda ga annabi ya ce a bi iyalan gidansa, a yi riko da su, ya ce da su da alkur'ani haka za su zo min tafkin alkausara. Sai aka samu wani ya ce ba zan riƙe iyalan gidan ba, shi kawai kitabun layi, kitabun layi. Annabi kuma ya ce a riƙe biyu. Sai aka samu ya tafi lahira, sai wasu suke cewa ya yi shahada. To in an ɗauko maganarsa da yake cewa ba zai bi iyalan gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, magana ita ce za ta yi hukunci. Wanda duk bai bi iyalan gidan annabi ba zai sha ruwan alkausara ba, ba zai sha ruwan tafkin annabi ba. Wanda bai sha ruwan tafkin annabi ba dan aljanna ne? Ba dan aljanna ba ne. Shi ya haramta wa kansa, shi ya haramta wa kansa. Abu ne a fili, annabi ya ce wanda zai sha tafkin alkausara ya riƙe iyalan gida na kankan ya bi su. Shi kuma aka sa Jafaru ya ce ba zan bi su ba. Annabi kuma ya ce sai iyalan gidana za su zo tafkin alkausara su da alkur'ani. Ashe ka gan sun zo, tun da Jafaru bai riƙe su ba, ba zai je tafkin alkausara ba. Abin a fili yake, gashi nan karara, a fili yake karara. Wani kuma yanzu ka faɗi wannan maganan yayi ta fushi, malaman sunna, malaman sunna, yayi ya rajuli taqilla, malaman sunna ina haka sunnar take aiwa annabi galatsi. Annabi ya ce ka riƙe suka ce ba ka riƙe su ba, ya ce ka bi su ka ce ba ka bi su ba. Haka sunnar dama taku take wahabiya, haka sunnar take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji tsoron Allah, ku yadda waɗannan, ku yi musu abu ɗaya kawai. Ja'faru ɗin nan da su Albanin nan, ɓarnar da suka yi sun yi ɓarna mai yawa. Wannan abubuwa na Boko Haramun na ta'addanci da aka assasa, babu shakka da hannunsu da gudumawansu, almajiransu su suka yi waɗannan abubuwa. Da suka ga almajiran suka ga za su juya musu baya, su kuma suka ce to ba ku isa ku ɗora mu yanzu saboda kuna tsoron bindigar gwamnati kuma ku zo ku bayar da mu a abin nan ba, in za mu mutu mu mutu tare. Suka aikata musu abin da suka aikata musu. Amma wannan babu shakka kowa ya sani ko yadda ta'addancin nan da hannayensu, da hannayensu. Sannan sai kuma ku zo kuna laƙa musu ƙaryan sun yi shahada. Shawara muke baku, mu ba ma yi wa kowa hasadan ya shiga aljanna. In mun shiga ya shiga, akwai space da yawa. Ba ma yi wa kowa hasada ya shiga aljanna, in mun shiga ya shiga, ba wani matsala. Amma yankewa sun yi shahada su ƙarya ne, ba su yi shahada ba wallahi, ba su yi shahada ba. Bisa abin da ya bayyana mana wannan magana ta Jafaru da muka danna muku yanzu, to Jafaru ba zai sha ruwan alkausara ba. Saboda sharaɗin shan ruwan alkausara shine ka ba alal baiti, domin su ne za su yi wa mutane jagora. Manzo Allah ya ce da alqur'ani da alal baiti za su zo tafkina. To mu sai kuma aka kama ka kana cewa kai ba za ka bi su ba, ba ka yi riko da su ba. Ma'ana kaga ba za ka bi su ku tafi wajen ruwan alkausara ba. Da aka Jafaru ko ruwan alkausara ba zai sha ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Shi ya faɗa ya ce ba zai riko da iyalan gidan annabi ba. Ba gaskiya ba ne, kan ranku ya ɓaci. Nasiha ce, ku yi ta nema masa gafara, ku yi ta nema masa gafara, ku yi ta mai addu'a, ku yi ta mai addu'a. Wataƙila in Allah ya ga dama ya yafe masa. Amma dai yanzu ba yaƙinin cewa ma ba wuta yake ba. Zai iya kasancewa yanzu haka yana cikin jahannama. Maganan nan da muke zai iya yiwuwa, zai iya yiwuwa yanzu haka yana cikin jahannama. Amma kaga cewa yana cikin aljanna, waɗannan maganganun sai dai in ka samo yanda Allah ya ce ya gafarta masa. Kun ga akwai hatsari, kuna riƙe waɗanda ba za su amfanar da ku ba. Waɗannan su Jafarin da kuka riƙe su ne ba su amfanar da ku ba. Annabin da kuke ganin bai kai ya amfane ku ba, ba za ku ce Allah kai mana dan annabi ba, ba za ka roƙi annabi ba, shine mai amfanin. Iyalan gidan manzo Allah su ne masu amfanin. Kun watsar da su da sunan su tauhidi, kun zo kun riƙe wasu moshishika, Ibn Taymiyya, Jafaru, ku watsar da su ku riƙe haƙiƙa annabi da iyalan gidansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan nasiha ce ta gol muke gabatar muku daga taska ta annabta, maganan manzo Allah. Ku riƙe annabi, Ku riƙe manzo Allah. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Da haka ku watsar da annabi, ku riƙe Jafaru. Wahabiya, kuna shan wani giyan aljanu ne ko me? Ku ce ba kwa son taimako annabi, ku watsar da annabi, amma ku riƙe Jafaru. Jafarin da ya fito da su Ibnu Taymiyya sun gaya muku karara iyalan gidan annabi ba su da wani amfani. Kun ga wannan ba daidai ba ne. Mu ba maƙiyanku ba ne, nasiha muke muku, ku gane haƙiƙanin gaskiya, ku gane haƙiƙanin gaskiya. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Allah ya dacar da mu, Allah ya sa ku gane. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dacar da mu, Allah ya dacar da mu, Allah ya yafe mana, Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku da mu da ku gaba ɗaya, Allah ya shirye mu. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.